Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ziyarci sansanin JTF a Sanyawa da Shanono. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Kano ya ziyarci sansanin rundunar haɗin gwiwa ta JTF a karamar hukumar Sanyawa, inda ya tabbatar da cewa gwamnatin za ta ci gaba da tallafawa jami'an tsaro wajen magance barazanar tsaro da taso a yankin. Gwamnan ya ce ziyarar tasa da nufin tantance halin tsaro da ƙarfafa haɗin gwiwan jami'an tsaro, yana mai bayyana cewa ayyukan JTF za su dawo da zaman lafiya a yankunan da suka gamu da hare-hare. Ya jaddada cewa gwamnatin za ta ba da dukkanin goyon baya, musamman a fannin jin daɗin jami'an tsaro da samar da kayan aiki, tare da tabbatar da cewa waɗanda aka sace za a kuɓutar da su cikin koshin lafiya. Shugaban rundunar ta uku na Brigadier General Ahmed Tukur ya bayyana cewa rundunar ta ƙunshi jami'an soji, rundunar sojin sama, rundunar 'yan sanda, DSS da NSCDC da 'yan sa kai, kuma suna gudanar da ayyuka a wurare ake fama da barazana. Gwamnan ya kuma ziyarci ƙauyen 'Yan Kamaye, inda aka sace mutane shida tare da kashe wata tsohuwa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.